Da Allah ku saurara, da Allah ku saurara. Zan kira fiya-fiyan 'yan bidi'a, fiya-fiyan 'yan ɗariƙa, fiya-fiyan 'yan ɗariƙa. Da na fara gabatar da shi a yan Sheikh Anas Idris ne a gabansa. Yanzu shi ne zai taso. Sheikh Adam Zubair Hotoro Kano. Zai zo zazzage mana. Kai ga na ƙarshe za ka tafi.
Insha Allah.
Su fito ba.
Insha Allah ta'ala. Insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asadu Sunna ne yanzu ya bugo min waya, ya ce ya wuto Saminaka, yana kan hanya.
A ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara saduwarmu a wannan masallaci mai albarka. Muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya. Kuma muna fatan alkhairi, muna fatan alkhairi, muna fatan alkhairi. Wannan lamari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara faruwarsa a hannun malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Lamari ne wadda ya kasance tasha ce dama da muke neman a isa gare ta. Tasha ce da muke roƙon Allah ya kai mu wurin. To Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa roƙonmu. An kamo bakin zaren. Za a gano menene addinin musulunci. Za a gano su wane ne suka fahimci Alƙur'ani. Za a gano su wane ne suke ƙaunar manzan Allah da gaske. Manzan Allah da gaske. Manzan Allah da gaske. Za a gano su wane ne suka fahimci sunna. Suka fahimci sunna. Su waye masoyan manzan Allah na gaske. Yanzu za a gane. Ina fata muna fahimta. Domin kun san waɗannan masharranta, waɗannan 'yan bida'a suna rikitar da mutane su ce ai duk wanda ya kira zuwa ga tauhidi to yana rage darajar manzan Allah ne. Kun san wannan ita ce babbar shubhar su ai. Idan ka kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, bautar Allah shi kaɗai, bautar Allah shi kaɗai, sai su ce baka san darajar manzan Allah ba, darajar manzan Allah ba, darajar manzan Allah ba. To dan girman Allah, to dan girman Allah, ga wata tambaya. Ga wata tambaya, tunda ina Bauchi, zan harba ta kai tsaye zuwa ga waɗannan. Tambayar ita ce, da Allah ya kuma mu tsaya mu fahimce ta. Idan muka samu Kirista John John Jacob. Ko ba haka ba? Jacob. Ko ba haka ba? Jacob. Ko ba haka ba? Kirista ba kenan? Muka ce Kirista ba kenan? Muka ce masa bautar Annabi Isa min dunillah, koma bayan Allah, kafirci ne, ba musulunci ba ne. Duk wanda ya mutu yana bautar Annabi Isa zai mutu arne kafiri. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Idan muka kira Kirista zuwa ga bautar Allah shi kadai, muka ce musu bautar Annabi Isa kafirci ce, idan suka kafirci ce, idan suka ce mana a'a ba kwa san Annabi Isa, ce mana a'a ba kwa san Annabi Isa, ba ku san darajar Annabi Isa ba, wacce amsa Ɗahiru Bauchi zai bayar? Duk amsar da ka bawa Kirista ita ce amsar da za mu baka. Duk amsar da ka bawa Kirista lokacin da ka hana su bautar Annabi Isa, suka ce maka baka ƙaunar Annabi Isa, duk ta hanyar da ka fita ka ba su amsa ita ce hanyar da muke fita idan kuka jefe mu da rashin sanin darajar, muka jefe mu da rashin sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta muna fahimta wasallam. Ina ba ta muna fahimta. Menene addinin musulunci idan ba kadaita Allah subhanahu wata'ala shi kadai da ibada ba? Akan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaki mushrikai? Akan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kira zuwa ga addinin musulunci? Yayi kira zuwa ga addinin musulunci. Akan me aka yi gwagwarmaya shi da sahabbansa? Ba akan a kadaita Allah shi kadai ba? Akan menene? Akan menene? Akan menene? Akan tauhidi, kadaita Allah subhanahu wataala. Ina fata muna fahimta. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. At-taghut kullu ma ubida min dunillah wa huwa radin bil ibada. Ina fata muna fahimta. Dan haka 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 wai abin da abun mamakin wai shine wai kin wai shine wai malam ya ce musu ba ma neman taimakon manzan Allah. Wai wannan ne yasa suka tashi. To ni zan yi ƙari akan abin da malam ya faɗa. Bari ku ji ƙarin nawa. Bari ku ji ƙarin. Ba ma neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda bai yadda ba ya kafirta. Shine ƙarin nawa. Wallahi allazi la ilaha ghairu. Ba maganar wasa ake ba. Ba maganar wasa bace. Ba maganar wasa bace. Ana maka maganar Alqur'ani, ana maka maganar addinin musulunci, ana maka maganar aƙidar da Allah ya saukar daga sama, ana maka maganar aƙidar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ba da jininsu aka zubar akan wannan aƙidar. Wani ya tafi da hannu biyu ya dawo da hannu ɗaya, dawo da hannu ɗaya, dawo da hannu ɗaya. Wani ya tafi da ƙafa biyu ya dawo da, wani ya tafi da ƙafa biyu ya dawo da ƙafa ɗaya. Ba sa son jikinsu? Ba sa san daɗin duniya ba? Ba san daɗin duniya ba, ba sa so? Sun sani. Amma wannan shine addinin Allah, wannan shine jihadi. To a ce yau sufaye wai an ce musu wai ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai hankalinsu ya tashi. Ashe waɗannan mutane ba su fahimci Alƙur'ani ba, ba su Alƙur'ani ba, ba su fahimci Alƙur'ani ba, su fahimci Alƙur'ani ba. Suratul Fatiha, Suratul Fatiha da ake karantawa yara kafin iyayensu su yaye su. Kowane yaro kafin uwarsa ta yaye shi za ta karanta masa alhamdulillah. Yana fara magana ake koya masa Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wai ashe wasu sufaye wai ba su fahimci wannan ayar ba.
Sun buɗe makarantar haddal Alƙur'ani guda 300 ko da goma sha nawa ne aka ce? Ashe wai Fatiha ma ba su fahimta ba, ko ba haka ba? To da haka abin da muke kira, kiran da muke zuwa ga sufaye ga baki ɗaya, na rantse muku da girman Allah, na jima ine muku wannan rantsuwa, na rantse muku da girman Allah, wannan lamari da ya shafi aƙida ta tauhidi da bayanin cewa addininku na Tijjaniya addini ne marar alaƙa da musuluncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine bayanin da za mu ci gaba da yi. Babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin addinin musulunci da aƙidar Tijjaniya. Na rantse muku da girman Allah, aƙidunsu sun ci karo da Alƙur'ani. Duk abin da shehunansu suka rubuta ya ci karo da aya ta Alƙur'ani. Yanzu saboda rashin lokaci, ga abubuwa nan duk kwaso su ne daga boot ɗin mota na zo da su. Ga littafi guda ɗaya, don Allah barin ba ku misali a gurguje, a gurguje, a gurguje. Da Allah a buɗe, Malam Ahmad, ga Alfatuhur Rabbani, ga Alfatuhur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi al-muridu Tijani, ga shafi na 60 daidai, ga shafi na 60 daidai da aka zo bayanin karamomin Shehu Tijjani. Bari ku ji, bari ku ji abin da suke so a maida addinin musulunci. Ga abin da 'yan Tijjaniya suke so su maida addinin musulunci: Kiristanci a riga ta addinin musulunci. Na rantse da girman Allah ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari ba. Kiristanci a riga ta addinin musulunci, wallahi ba za mu bari ba. Wallahi wannan abu kwanansa ya ƙare. An zo ƙarshe fa, an zo ƙarshe da yardar Allah, an zo ƙarshe. Ana ɗora mutane akan Kiristanci da sunan musulunci. Wallahi Kiristanci ne, wallahi Kiristanci ne wannan. Bautar annabawa koma bayan Allah, wallahi shine Kiristanci. To Kiristanci a lulluɓa masa bargo na musulunci. Shekara da shekaru ana wannan Kiristancin da sunan musulunci. To wannan lokacin Allah ya kawo mu, za a yi wannan wato kaka'a ta bayanin cewa babu alaƙa tsakanin Kiristanci da musulunci, babu bautar annabawa ko mala'iku cikin musulunci. Da Allah barin ba ku wannan misalin guda ɗaya. Wai a wannan littafin Alfatahur Rabbani fi ma yahtaji ilaihi al-muridu Tijani, wai ana muridu Tijani, wai ana bayanin karamomin Shehu Tijani. Ba ina Bauchi ba? Dan girman Allah, a ɓangaren waɗannan yara marasa kunyan nan na social media ɗin nan, social media ɗin nan, social media ɗin nan, social media ɗin nan, ai kun san su. Akwai wani, ai kun san su. Akwai wani da muka bi har Bauchi, a muka bi shi har Ghana, yanzu ya dawo Bauchi na, yanzu ya dawo Bauchi. To mun shigo Bauchi, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? In bizar Malam Habibu ya ce in bizarsa ta ƙare a Ghana, in bizarsa ta ƙare a Ghana, to a Bauchi fa ana, to a Bauchi fa, to ya zo ya same mu a to ya zo ya same mu a nan Bauchi, ko ba haka ba? Mun bi su can sun gudu, mun bi su can sun gudu. Sun san mun san aqidar tasu, mun san addinin Tijjaniya an gina shi akan shirka da kafirci, shirka ce da kafirci. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, muna faɗin wannan ba wai ta ruhu, muna faɗin wannan ba wai ta ruhu, muna faɗin wannan ba wai ta more ba. Wallahi muna more ba, wallahi muna faɗa ne don tsamo ƴan uwanmu musulmi da aka ce musu wai istighfari ne da salatin annabi sai dai na shan taba da biyayya ga iyaye. Ƙarya ne wallahi. Istighfari yana cikin sunna, salatin annabi yana cikin sunna, biyayya ga iyaye tana cikin Alƙur'ani, biyayya ga iyaye tana cikin Alƙur'ani da sunna. Ba komai a tani da sunna, ba komai a Tijjaniya. Bari ku ji abin da yake Tijjaniyar. Yace wa minha, daga cikin wai karamomin, daga cikin wai karamomin Ahmadu Tijjani na Maroko, Ahmadu Tijjani na Maroko, minha, wai daga ciki, anna sunaini min khassati ashabihi kana safara ila alhajji. Wai wasu ɗaliban Shehu Tijjani sun fito daga Maroko, sun kama hanya sun tafi aikin hajji.
To, bari ku ji. Wa huwa hayyun, Shehu Tijjani sun baro shi a Maroko. Fa waqa'a bainahuma shay'un min al-mukhalafa. Sai aka samu wai saɓani tsakanin almajiran Shehu Tijjani guda biyu. Bari ku ji da Allah, ku biyo ni a hankali. Yace fa asaa ahaduhuma sahibahu. Sai ɗayansu ya zalunci abokin tafiyarsa. Zalunci abokin tafiyarsa. Dukkan su almajiran Shehu Tijjani ne. ‘Yan Tijjaniya suna faɗa a junansu. ‘Yan Tijjaniya suna faɗa a junansu. ‘Yan Tijjaniya suna faɗa a junansu. Fantaha ya ila zalikal yau, fantaha ya ila zalikal yaumi. To a ranar da suka yi faɗan sai suka isa, aw fil ladhi ba'dahu, ko ranar da take biye masa, ila bi'irin ma, sai suka isa zuwa ga wata rijiya. Sai suka isa zuwa ga wata rijiya. To me zai faru? To me zai faru? Wada adarra al'atashu bin nasi wa bil ibil. Suna cikin kishirwa matsananciya su da raƙumansu. Matsananciya su da raƙumansu. Fa nazala sahibu alladhi kana qad asaa li sahibihi ila al-bi'ri min tariq, li sahibihi ila al-bi'ri min tariqin yanzilu ilayhi minha. Sai wannan wanda ya zalunci dan uwan nasa sai ya ƙoƙarin ya gangara rijiya ya kwarfato musu ruwa dan su sha su da raƙumansu. Fa idza jamalun qad tawahhama asara al-ma. To sai wani raƙumi ya ji ƙanshin ruwa, kawai sai raƙumin ya zaburo yayi kan rijiyar. Almajirin Shehu Tijjani kuma ya riga ya shiga rijiyar. Me zai faru? Bala'i kenan ko? Musiba kenan nan ko? Musiba kenan nan ko? Musiba kenan za ta fada kansa. Za ta fada kansa. Kaga da ahlus sunna ne an may yujibul, da ahlus sunna ne an may yujibul, da ahlus sunna ne an may yujibul mutarra idza da'a, mutarra idza da'a, wa yakshifu su wa yaj'alukum, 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 wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahun Allah. Kaga da ahlus sunna ne sai rokiwa, sai roki ahlus sunna ne sai rokiwa, sai roki Allah. Iz tastaghisuna Allah, iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifi, bi alfin min al malaikati murdifi, bi alfin min al malaikati murdifi. Da ahlus sunna ne sai ya ce a koma ga Allah, bala'i raƙumi zai faɗo kanka cikin rijiya, ya faɗa kanka cikin rami, kaga kwananka ya ƙare kenan. To bari ku ji me ya faru. Ɗalibin Shehu Tijjani ya sha Tijjaniya ya ƙoshi. Bari ku ji. Yace me? Qad tawahama asar al fa asra'a ila al bi'r, fa asra'a ila al bi'ri muharwilan, iri muharwilan. Sai wannan raƙumi ya zabura, sai wannan raƙumi ya zabura, wannan raƙumi sai ya karri, wannan raƙumi sai ya kan rijiyar nan yana sassarfa. Yace faraqa'a zalika sahibu ra'sahu wa lam zalika sahibu ra'sahu wa lam yashukka fi suqutihi alayhi, shukka fi suqutihi alayhi. Almajirin Shehu Tijjaniya, almajirin Shehu Tijjani ya gama yankewa cewa raƙumin nan zai gama yankewa cewa raƙumin nan zai faɗo kansa. Bari ku ji. Yace fata darakahu, yace fata darakahu, yace fata darakahu, yace fata darakahu Allahu bi lutfihi, sai Allahu bi lutfihi, sai Allah ya taimaki almajirin Shehu Tijjani. Da Allah me za ku yi tunani? Tijjani. Da Allah me za ku yi tunani? Tijjani. Da Allah me za ku yi tunani? Wai sai Allah ya taimake shi, me za ku yi tunani? Wai sai Allah ya taimake shi, me za ku yi tunani? Sani. Sai a ce sai ya ɗan zame ko? Sai Allah ya taimake shi sai ya zame. Sai Allah ya taimake shi sai raƙumin ya ci burki. Sai Allah ya taimake shi sai aka tare raƙumin bai faɗo kansa ba. A'a. Sai Allah ya taimake shi fatadhakkara shaykh radiyallahu anhu wastaghatha bihi.
Asalin kafirci kenan.
Wai sai Allah ya taimake shi sai ya kira Shehu Tijjani yana cikin rijiyar. Sun fa baro shi a Maroko. Fara shaykha wastaghatha bihi. Dan Allah malam ban karanta daidai ba a taimaka mu. Ko ba haka ba? Bari ku ji.
Wa idha huwa bi shaykh radiyallahu anhu bainahu wa bainal jamal. Kawai sai Shehu Tijjani ya bayyana a cikin rijiyar, bainahu wa bainal jamal, tsakaninsa da raƙumin. Wa raddahu anhu, sai ya tare raƙumin, raƙumin bai faɗa kan almajirin ba. Wa aqbala bi wajhihi ala zalika sahibi, sai kalli almajirin nasa, wa qala lahu, ya ce masa: Allah fi ashabi, abin da yasa raƙumin nan ya auna ka shine zaluncin da kai wa almajiri na, abokin tafiyarka. La tu'zi ashabi, ku daina cutar da almajiraina. Fa arafa zalika sahibu anna husula zalika lahu innama huwa bisababi isa'atihi li sahibihi, فذهب إليه في الحال وصالحه. وكان الشيخ رضي الله عنه وقتئذ ببلاد المغرب وهما بالحجاز. Suka ce wai a lokacin Shehu Tijjani yana Maroko, su kuma suna Maka. Suna Maka, Shehu Tijjani ya bayyana a Maka, ya tare raƙumi, ya hana shi faɗawa kansa. To kaji yanda aka gina Tijjaniya, a kira wani Allah lokacin bala'i. Mu kuma addinin Musulunci an gina shi akan fa idza sa'alta fas'alillah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Muna sake maimaitawa, ba a neman taimakon wani Allah kowane ne. Manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu wata halitta mai daraja mai girma cikin halittun Allah irinsa, an ba kishiya ba ne ga Allah. Dan Allah, wannan karatun yana da wahala? Tauhidi yana da wahalar fahimta? Ba wanda ya kai manzan Allah daraja cikin halittun Allah, babu ya shi, shine shugaban annabawa, jagoransu. Ba wanda Allah yake ƙauna cikin halittunsa kamar manzan Allah, amma ba a bautarsa koma bayan Allah. An gama karatu ko ba gama ba? To me ya rikita? Me ya rikita? Me ya rikita 'yan Tijjaniya? Me ya hana su su gane? Me ya hana su su gane? Me ya hana su su gane? To idan ba su fasa ba, ba sa ƙaunar shehunansu. Ka san musulmi, sai ka ce masa in baka fasa ba, baka ƙaunar Allah. To tunda ba su san Allah ba, in ba ku fasa ba, ba ku ƙaunar shehunanku. Kuma ga ma a cikin garin Bauchi, ga ma a cikin garin Bauchi, dan girma ma a cikin garin Bauchi, dan girman Allah, a cikin ɗariƙar Tijjaniya duka, tun daga kan niyya duka, tun daga kan rasul jarima kowa, tun daga kan rasul jarima, abin da yayo ƙasa, abin da yayo ƙasa, har zuwa ɗan ƙaramin ɗan Tijjaniya, muna shirye har Allah ya kai mu gobe muna cikin garin Bauchi. Idan da ta cewa dan girman, idan da ta cewa dan girman Allah su fito, kada mu yi da kwalli littattafan nan a banza, kwalli littattafan nan a banza. Kada mu yi da kwan kai banzo, kada mu yi da kwan kai banzo kan Inyas ba fa, banzo kan Inyas ba. Na rantse da girman Allah. Da haka saboda rashin lokaci, saboda rashin lokaci, idan an samu ɗan Tijjaniyan da ya amsa gobe, za ku ga munazara. Ai malam, ba za ka yi munazara ba idan ba ra'asul jariman ne ya fito ba. Idan ba rasul jariman ba, ai sauran, idan ba rasul jariman ba, ai sauran, idan ba rasul jariman ba, ai sauran da su da mu za ka bar su, da su da mu za ka bar su, ai da mu za ka bar su malam, ai da mu za ka bar su malam, da mu za ka bar su. Yawwa, da haka muna jiran su, muna jiran su. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.